الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
السلام ورحمة الله وبركاته.
‘Yan uwa musulmi na babban birnin Nijar, wato Yamai, yau muna ranar Asabar 25 ga watan Zulhijja, shekara ta 1446, hijiran manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 21 na wata na shida miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa musulmi, da farko ina godiya ga abokan karatunmu wanda suka bani dama domin in gudanar da tunatarwa a 'yan uwa musulmi na wannan masallaci mai albarka. Ina fatan Ubangiji Allah ya mana taufiki da abin da za mu gayi, kuma abin ya amfani mu kuma ya amfani kowa. Shi addinin Musulunci, 'yan uwa musulmi, dama tunatarwa ce, ko an sani ana sake gurzawa domin abin ya dawo cikin kai, kuma domin abin ya tsaya cikin kai. Shi yasa Alƙur'ani mai girma Allah yake cewa: "Wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Ya kai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ka tunatar, saboda ita tunatarwa tana amfanan mumini. Muna tsammanin muna cikin muminai, Allah ya samu. Maudu'in mu shine kamar yadda Malam ya ce, arif wa fawaiduhu fi hadha zaman. Ma'ana sauƙaƙawa da tausayawa da ɗauke ma mutane wani ƙunci da fa'idodin shi. Sai na ce a wannan lokaci, nan ne bayanin yake, tunda mun san menene sauƙaƙawa, mun san menene tausayawa, mun san menene mu'amala mai taushi, amma sai aka ce a wannan lokaci. Wannan lokaci wanda muke ciki, ƙasanmu tana cikin wani hali wanda kusan kowa yana buƙatar sauƙaƙawa a kowace mu'amala gaba ɗaya, saboda ƙasanmu tana fuskantar barazana daga nesa, tana fuskantar barazana daga cikin gida, sannan kuma tana fuskantar barazana har yanzu daga cikin wasu kuma. To duk lokacin da rayuwa ta yi tsanani, to ana buƙatar tausayawa da tausaya ma al'umma. Shine abin da ya ja ni har na ce to zan magana akan wannan maudu'i. Menene kowa ya kamata ya yi daga ɓangaren shi lokacin da mutane suke cikin matsi ko kuma lokacin da mutane suke cikin buƙata? Ga mu a cikin wannan masallacin ba adadi. Idan aka ce kowa ya gayi abu guda wanda za a sassabta mashi domin ya samu sa'ida a rayuwar shi, duk da ban sani ba, da wuya a ce a samu wani wanda ba zai ci ba ga inda za a sauƙaƙa mashi domin ya samu sa'ida. Kowa zai so a sauƙaƙa mashi. Akwai wanda in aka bashi biro ko kuma aka bashi kwando sai ya cika, saboda duk muna buƙatar tausayawa, muna buƙatar sauƙaƙawa, kowa yana wannan buƙatar.
To abin da ake ce ma tausayawa, wato shine yin abu da taushin mu'amala. Wannan taushin mu'amala ta magana ce, ko ta aiki ce, ko ta kasuwanci ce, ko ta wani abu ne wanda za ku taro ku samu lada a cikin shi, ko kuma ku samu manfa'a a cikin shi, ko kuma ku samu riba a cikin shi. Yana da kyawu kenan mutum idan ya tashi duk wata mu'amala da ka sani, ya zaɓi kalmomi masu taushi, sannan ya zaɓi usulubi mai taushi wanda zai mu'amala da wasu mutane wanda yake mu'amala da su. Sannan idan mutum ya tashi mu'amala, domin ya sauƙaƙa ma wanda yake mu'amala da shi, yana da kyawu ya cire duk wani violence, ya cire duk wani wuce gona da iri ga wannan wanda zai mu'amala da shi, saboda ya sauƙaƙa mashi a mu'amala. Saboda idan ya kausasa a mu'amala, to wannan ba zai yi riƙo da sauƙaƙawa ba. Sannan ita sauƙaƙawa tana shiga a kowane ɓangare da ka sani. Gaba ɗai na rayuwa, sauƙaƙawa tana shiga a kowane ɓangare. Fara daga kanka. Idan kai ba ka sauƙaƙa ma kanka, ba ka tausaya ma kanka, tun daga nan kai kanka ba ka tausaya ma kanka ba. Yanzu ga malam na yana ijtihadi, yana ta karatu, sai a ce kwana 7 saman kwana 7 kullum malam karatu yake. Kun ga malam ana iya samun shi da rashin kwana, ana iya samun shi ƙwalwa ta yi zahi. Amma yanzu idan ya karatu kwana 5 sai ya huta kwana 2. Kaga ya tausaya ma jikin shi, sannan kuma ya tausaya ma ƙwalwar shi yanda za a yi ta yi taushi har ya koma ya dinga yin wani karatu, har ya koma kuma ya dinga ba da karatun yadda ya kamata. Kaga idan ya fara da kanshi, to ya tausaya ma kanshi, ya sauƙaƙa ma kanshi, bai matsa kanshi ba. Kenan bai matsa kanshi ba domin ya gani cewa ya kai ma wani mataki, amma sai ka sauƙaƙa ma kanka. Sannan sauƙaƙawa tana zuwa ga iyalanka. Ko da yaushe iyalinka tana kula, tana komi, amma akwai radda za ka ga ba ta iyawa. To sai ka tausaya mata. Idan kai wannan aikin kana iya yin shi, to sai ka yi shi. Duk da mu ba mu yi irin doguwar wayewa ba, kuma alhali soyayya ce, ba wai kunya ce ba, kuma ba kasawa ce ba a ce yau saboda ka san matarka tana ƙoƙari, kawai don ka sauƙaƙa mata, don ka tausaya mata, sai ka ce kai za ka yi. Sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kama ma iyalin shi aiki a cikin gidan shi. Kenan mu masu koyi da manzo Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ne, kakkace idan ka ga mutum yana kama matar shi aiki, ai ta hi ƙarhin shi ne, shi yasa yake kama mata aiki. A'a, soyayya ce. Yana da kyawu duk wanda yake da iyali, diyan da za a yi ya samu ko da a sati ne a ce yana tausaya mata a wani aiki wanda ya ga tana shan wahala. Shine ma'anar tausayawa, shine ma'anar sauƙaƙawa. Sannan ya ku yan uwa musulmi, haka nan kuma tausayawa akwai ta makusanta, naka na jini, naka na abokantaka, naka na abokantaka kasuwa, su ma yana da kyawu a mu'amala ka sauƙaƙa musu. Haka da duk wani wanda ka san kana wata alaƙa da shi wadda kuke tarayya a maslaha, shi ma yana da kyawu ka sauƙaƙa mushi. Kai sauƙaƙawa ba wai nan kaɗai ta tsaya ba, har 'yan adawa ka wanda ka san suna maka adawa, ba sa son ka, to kai idan ka tashi musu mu'amala ana son ka sauƙaƙa musu. Saboda manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, yayi a wurare da yawa, kuma za mu ji misalin haka ko da ba mu ji gaba ɗaya ba. Yana da kyawu ko wanda kake faɗa da shi, kake husuma da shi a wajen mu'amala ta magana ce ko kuma ta aikace ce, yana da kyawu cewa ka sauƙaƙa mashi, ka tausaya mashi. Tasirin sauƙaƙawa da tausayawa a cikin shari'a ta addinin Musulunci, to yana kawo natija mai kyawu, wato yana kawo girbi mai kyawu, saboda duk wanda ka tausaya mashi sai ya so ka.
Duk wanda ba ka tausaya ma kake mai mu'amala mai tsauri, wallahi ba zai so ka ba. Shi yasa za ka ji ana cewa malamin nan tsauri gare shi, kuma tana yiwa tsaurin gare shi, kaga bai tausasa ba. Sai ka ji an ce ni na hisan wannan malamin saboda yana da tausayawa, yana da sauƙaƙawa, ni shi yasa nake son shi. Kaga daɗi ne kai, amma ka bar wata banza, kuma an kwashe banzai an riƙe da ita, ake cewa an hisan wani da kai. Ba dan komi ba, sai dan kawai baka tausaya ba, sai dan baka sauƙaƙa ba. Ba wai dan karatun naka ba daidai ne ba, ba wai dan baka iya ba, a'a, saboda baka tausaya ba ne a mu'amala, baka sauƙaƙa ba. Sannan kuma shi ma rashin sauƙaƙawa yana da tasiri. Tasirin shi shine akwai ga wanda in ba ka sauƙaƙa mashi yana iya ja maka adawa a kan shi, yana iya ja maka matsala. Zai yi ƙoƙarin diyan da za ya yi duk ni'imar da ka samu, ya yi ƙoƙarin hasada a kanta ya ga ta kauce. Saboda mi? Saboda tasirin rashin sauƙaƙawa da tausayawa da abba ka mishi a mu'amala. Ya ku yan uwa musulmi, shi yasa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa man yuhrima rifq yuhrima alkhair kullu. Duk wanda Allah ya haramta mishi sauƙaƙawa da tausayawa, to haƙiƙa Allah ya haramta mai alkhairi gaba ɗaya. Shi yasa rashin tausayawa da rashin sauƙaƙawa da yake faruwa a ko'ina, a likita ko a wajen karantarwa ko a wajen zama, za ka ga ba ƙaramin tasiri ba yake. Idan ka je likita ba a tausaya maka ba, da wuya wannan abin kake iya mance shi a rayuwarka ta duniya. Saboda wani ya je da ɗan shiga shi ba ya lahiya, amma saboda sakaci na likitocinmu ɗan har ya kai Allah ya ɗauki rayuwar shi. Kaga ba a tausaya mishi ba. Wani za ka ga ga hannu zai tahowa da ɗan, kawai buƙatar ceto yake. In ka nihi wani ma ba zai kusanto ka ba, saboda bai tausaya maka ba. Akwai lokacin da da ka kalli huskan mutum ka san yana buƙata a tausaya mishi, ka san yana buƙata a sauƙaƙa mishi. Kusa kusan nan lokacin da farashin shinkafa ya hau, gaba ɗaya Nijar ko ina ana ta tsuwa ya hau, ya hau, ya hau. Duk wanda ya sauƙaƙa a wannan lokacin tana yiwuwa akwai sunan shi a ƙwaƙwalen kowa. Saboda mi? Saboda lokacin da ake cikin tsanani ya tausaya, to kuma sai abin ya tsaya a ƙwaƙwalen mutane, sai mutane suka ji daɗin abu. A wani hadisin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa inna Allaha rafiqun yuhibbur rifq. Lalle Allah madaukakin sarki mai tausayawa ne, kuma yana son a tausaya. Sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa wa yu'ti ala rifq ma la yu'ti ala al-unf. Yana Allah yana badawa a cikin tausasawa abin da bai badawa a cikin tsanantawa. Kuma haka nan ne za ka ga mutum biyu suna ta rigima. Idan aka yi katari wanda ya zo zai raba rigima, shi ma ɗan zahin kai ne, sai wani ya ce ban rabuwa. Amma idan aka yi katari wanda ya zo raba kusuma, wanda ya iya magana ne, yana da tausayawa, ya san yadda za a iya tsaida su ya ce wani menene ya faru, zo ka ji. Sai ya kama shi ya sa shi ga jiki, sai ya ce mishi kaza ya faru, kaza wai shi ne mana kaza. In yana da fasahan magana yana iya ce mai haba kai ma wani, da girmanka da gemanka da addininka, ko wani ya wuce ya ganka kana yi, ai ka ji kunya. To nan ne sai ka ji ya ce to ba ma dan dai ka mana magana ba, amma wallahi da sai na cika zai. Kaga ba ɗaya ba ne, shi wancan da ya zo ya takura shi akan tafarki mai girma, akan tafarki na tsira. Mi Allah madaukakin sarki ya ce ga manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ban aiko ka ba ne ba ce sai dan rahama ga tahalikai gaba ɗaya ba, da mu da aljannu.
Wani ya ce, ya ne kuma rahama ga aljani? Idan aljani ya shigi mutum, idan aka tashi yi mishi ruƙuya, idan ana yi ya kai har ana magana da shi, ai ana ba shi damar ya hita salin alin ba tare da an yi komi ba. Idan ya hita salin alin ta inda ake so, musamman ta baki, ba tare da ya bar wani abu ba, kaga an rabu da shi lahiya. Idan kuma ya ƙi, kaga sai an kai ga ƙin rabuwa da shi lahiya, a kai ga ƙone shi ko kuma a kai ga hidda shi da ƙarfi. To shi yasa idan wanda zai riƙo yana da taushin kalmomi, zai yin dabarar da duk za ya yi ya sauƙaƙa mashi ya hita salin alin ba tare da wani abu ya faru tsakaninsa ba. Amma idan wanda ke karatun ba ya da taushin mu'amala, bai da sauƙaƙawa, kai tsaye da ya fara yana iya idawa da shi. Kaga ai aljani ne, to shi ne illa rahmatan lil alamin, ba mu kaɗai ba, hada aljani ana son a sauƙaƙa musu. Mu sani cewa hadisai da dama sun tabbata akan sauƙaƙawa. A wani waje manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa lalle Allah madaukakin sarki mai sauƙaƙawa ne, mai tausayawa ne, yana sa a sauƙaƙa a dukkan al'amurra gaba ɗaya. Bai hidda wasu ba, gaba ɗaya manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce haka nan. A wani hadisin sai yake cewa akwai wani abu, wannan abin duk in aka cire wani abu a cikin shi, wannan abin sai ya lalace, ya yi baƙi, ba ya da kyawun gani, bai da daɗi. Ya ce kuma abin idan aka sa wani abu cikin shi, to wannan abin sai ya yi kyawu, sai ya yi ƙwalƙwal kamar yadda ka san zinariya, saboda an sa wannan abin ciki. Wani abu ne? Tausayi. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana. Yace wala yunza'u fi shay'in illa shana. Tausayawa idan dai aka cire ta daga cikin mu'amala, wallahi wannan mu'amala dijimawa ta sai ta rushe. Tausayawa idan aka sa ta a cikin mu'amala, wannan mu'amala sai ta ɗore. Shi yasa da wanda yake da tausayi da wanda bai da tausayi ba ɗaya suke ba, sun yi hannun riga. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance mai tausaya mamu. Shi yasa a hadisin Ummuna Aisha take cewa ba a taɓa ba manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi zaɓi ba akan abu bi ba ce sai ya zaɓan mama abin da ya yi sauƙi ba. Idan ka ga bai zaɓan mama abin da ya yi sauƙi ba, to wannan abin laihi ne, kayan nauyi ne, zunubi ne, sai ki zaɓan mamu shi. Amma in abu biyu ne aka ba da, duka ba laihi ne ba, to sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya duba mamu mahi sauƙi ya zaɓan mamu shi. Saboda shi manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi duk abin da zai takura mamu, zai ba mu wahala, manzon Allah bai san shi. Azizun alaihi ma'anitum, duk wani abu da kuka sani, munan da kuke gani, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi abin da zai ba mu wahala bai san shi a rayuwar shi. Shi yasa ma ai Allah ya ce fa bima rahmatin minallahi linta lahu. Ka gani, saboda rahama Allah, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi sai ya tausaya musu. Allah ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi, da ka zamto mai kakkausan mu'amala, da ka zamto mai kakkausan zuciya, ya ce lafadu min hawlik, da duka sun tai sun barka. Shi yasa kaga duk wanda bai da tausayi ba wanda zai zamana da shi. Shi yasa kaga kuma duk mai tausayi kowa yana son ya zamana da shi. Da kaga mutum ana kewaye shi ana rayuwa da shi, ba sai ka tambaya ba, yana da tausayi. Ba sai an gaya maka ba. Da ka gani mutum mutane suna kewaye shi, to yana da tausayi. Idan kuma mutum bai da tausayi, idan ka ga mutane kewaye da shi, to tara ce ke zuza goma. Amma in ba haka nan ba, ba za su taɓa haɗuwa waje guda ba. Na daga cikin misalai na tausayawa Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake yi da iyalin shi ya fara. Shi ya samu Allah da ya turo shi addini, da'awa, dan musulunci Allah ya ɗaukaka, da waye ce ya fara? Da ‘yan uwan shi ko? Ya ce wa anzir ashiratakal aqrabi. To misali mu ma shine muka ɗauka na tausayawa na farko shine manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana tausaya ma iyalansa. Shi yasa ummuna Aisha take cewa ma da raba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu biyadihi. Manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi bai taɓa ɗaga hannu ya bugi wani ba da hannun shi, cikin iyalan shi ne ko cikin ma'aikatan shi ne, sai dai ko in an hita fagen daga nan kuma sai inda ƙarhin manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ƙare. Saboda ni saboda wajen ɗaukaka kalma Allah ne. Amma dai a gida ko manzan Allah bai taɓa daga hannu ya bugi wani ba. Amma yanzu daga cikinmu za ka samu sakaran namiji yana ɗaga hannu ya bugi matar shi. Ba zan ɓoye kalmar ba, in ba sakarai ba fa a yi haƙuri, ya akwai wanda yake ya bari kalmar shi ce. In dai ba sakarai ba, ba ka ɗaga hannu ka bugi matarka. Dama kuma ba a yi ta ba don a buge ta. An yi hanyoyi wanda za ka bi ko menene ya kai, in ya kai ga rabuwa ba a fata, amma ba a ce ka buga ba. To shi yasa manzon Allah bai buga ba, ba dan komi ba ne sai dan yana tausaya ma iyalansa. Ai ba dan ba su maya ba abin da zai ji zafi. Kahin ka yi aure manzon Allah ya yi, kuma duk abin da kake tunanin an yi maka an yi shi a gidan sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya hi kowa a cikin manzannin ma, shine na farkon shine na ƙarshen, kuma ya hisin, kuma an yi mashin, kuma bai buga ba. To kai ma kaka buga. Haka ummuna Aisha ta ci gaba da cewa bai bige mata ba, bai bige ba dan ɓoye boyen shi, sai dai in ya kasance akan jihadi ne fi sabilillah, to nan sai ya daga hannu da takobi. Ko mu da muna wajen damun saboda addini ake mu. ‘Yan uwa musulmi, Abdullahi ɗan Abbas yake cewa qadamtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashara sinin, shekara 10. Ya ce wallahi sai da ya rantsi. Sahabi bai wasa da rantsuwa kamar yadda muke, ka ce ka rantse amma cikin wasa ne. Ya ce manzan Allah bai taɓa ce mashi uffun ba, shekara 10 yana mashi goyi goyi. Amma yau in mai gida ya ɗauke ka kwana biyu sai ya ce ka mai da ki banci ma da ka azaba na ya so ka azaba mai dashi ce, sai an ce ka ebo ruwa, sai an ce mana tunda bai san gaibu ba, sannan sai ya ebo. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, Abdullahi dan Abbas ya ce shekara 10 yana manzan Allah hidima, amma bai taba ce mashi ifin ba, bai taba ce mashi ba dan me kai kaza, bai taba ce mashi ba kuma dan me abba kai kaza ba. Saboda me yasa? Saboda manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana tausaya ma masu mai hidima. Ba dan hu Abdullahi dan Abbas bai yin abin da zai mai magana ba. Kun san ko me yasa abe mai magana? Saboda bai taba haƙƙin Allah ba. Amma diyan da manzan Allah zai tausaya maka ko idan ka taba haƙƙin Allah, to nan sai ka ga ɓacin ran manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi kai tsaye. To haka mu ma ake son mu zama, ya zamanto ɓacin ranmu akan addinin musulunci, akan manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Amma za ka ga ɓacin ranmu gaba ɗaya na yanzu akan duniya ne gaba ɗaya. Tukin banza ma wani maka sai ka hidda riga a wani. Alhalin ka san tana ya ba da gangan yi maka. Idan ba abin da ya same ka, shikenan sai a wuce. Ka sauƙaƙa, ka tausaya, dukan ku sai ku ji daɗi a tai. To amma kusan dukanmu sai wanda Allah ya hidda, kusan da haka muke.
Mancewa muke da nususu ne, ga sunan duka hadisai ne ƙarara, ba hadisai ne ba ɓoyayyi. Duk hadisin da za mu karanta nan na san cewa malam ya taɓa karanta shi. ‘Yan uwa musulmi, na daga cikin misalin tausayawan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake yi, tausayawa akan matambayi. Mutum ya zo ya maka tambaya, mutum ya zo ya maka tambaya, bai san amsar tambayar da ya maka ba, to yana da kyau wajen baya amsa ka tausaya mashi, ka yi mai da lafuzza. Fir'auna ba a yi kafiri irin shi ba, mai cewa ana rabbukumul a'ala, mai cewa wa hazihi al-anharu tajri min tahti afala tubsiru. Ba a yi kamar Fir'auna ba ko? Ni Allah ya ce ma Annabi Musa ya ce mashi faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ka gani? Amma yanzu mutum ya yi laifi, ka kama kana ta mai bala'i, dole ne ga addinin musulunci bala'i ne cikin shi ko ne kana malami. Muna da wannan matsala, mun sani. Usulubin da za ka jawo wanda ya ba daidai ba, ka neme shi, ka kira shi, ku zamna, ku ci abinci, ku sha lemu. Wani ran nan na ga kaza kaza, ai kaza ba haka manza, ai kaza ba haka ma ce, a haka nan ne, eh haka nan ne. Amma cikin mutane, kai ko sallah baka iya ba, ko ni ne bayan ra. Amma in ka bi usulubi na tausayawa, na sauƙaƙawa, sai ka ga mutum ya yarda. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa Anas bin Malik ya ce muna tahiya da manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, muna saman jaki. Tahiyar da muke sai muka haɗu da wani mutum na gida, sai ya ci kwalan manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya kama kwalan shi ya shata da ƙari. Anas ɗan Malik ya ce sai da na ga san shakar da yamma manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Kun san me ya tambaye shi? Kun san me ya roƙe shi? Cewa murli min malillahi allazi inda, ba ni daga cikin kuɗi na Allah wanda suke wajenka. Shi ba ruwan shi, ba manzan Allah ne ba, to kai Allah ya ba shi kuɗin da zai ba su. Sai manzan Allah ya yi dariya, ya sake shi. Sai manzan Allah ya ɗauki abin da yake so sai aka ba shi, ya juya ya tahe shi, ba ruwan shi, shi bai san yayi wani abu. Tunda sabon manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, hatta wajen tambayar manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi nauyi suke shi. Akwai lokacin da 'yan mutanen gida suka zo, su suke ba tambaye, sai su je su yi tambaye, sai a ba da amsa, sai su ƙara da ita. Amma su sahabbai suna kunya su tambayi manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Haka nan manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana tausaya ma wanda ya yi abu bai san wannan abin lahi ne ba. Mu'awiya bin Hakam Salami radiyallahu anhu yake cewa bainama ana usalli ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce a yayin da muke sallah da manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya ce sai wani ya atishawa. Da ya atishawa sai shi wannan ya ce yarhamakallah, ya yi magana a cikin sallah ko kawai sai aka juyo kowa yana kallon shi, wasu ma har suna bugun cinansu don ya gane shi lahiya kuke kallo nan. Haka shi ba ruwan shi, sallah ake, amma kuma kawai ya yi magana shi. Wasu har suna mai alama da ya bar magana saboda cikin sallah ne. Da ya gade suna son ya ƙyale ne sai ya ƙyale. Yanzu da aka gama sallah sai ya rantsuwa, Ya ce fa bi abi wa ummi, da babana da mammata. Ya ce ma ra'aitu mu'alliman, ya ce bai ga wani malami ba mu'alliman, sai ya zo da na kira wani kalan malami. Ya ce kamar manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Kuma haka nan ne, tana yawa in wani malami ne kai sallah ana gamawa zai tashi ya fara muƙaddima, wane ne ya yi magana? Amma cewa bai ga malami ba kamar manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, saboda bai ce komi ba. Ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya ce bai kyamace shi ba, ya fahimci magana cikin sallah. Ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai zage shi ba. Me ya ce mishi? Ya ce wanka sallah ce, bai dacewa a yi magana a cikin sallah. Ita sallah tasbihi ce, ita sallah takbiri ce, sannan ita sallah karanta alƙur'ani mai girma ne a cikinta. Shine abin da manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya tausaya ma wannan wanda ya yi wawancin a cikin sallah, ko bai tausaya mashi? Ya tausaya mashi. Shi yasa shi wanda ya zo ya yi tsari da aka tashi za a bugu shi, za a mai wani wani ne, sai manzo Allah ya ce ku sake shi. Ya ce a nemo ruwa a watsa, ko aka nemo ruwa aka watsa. Ƙarshe me ya ce? Me ya ce?
Muhammadan wala tarham.
Allah ya mashi rahama da shi da manzo Allah tsira da aminci, amma sauran duka Allah ya tsine musu ruwan Allah. Kun gani? Saboda me yasa? Saboda ba su bi shi ba da lalama, ba su tausaya mai ba wajen yi mai mu'amala. Shi bai sani ba, amma kaga manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi sai ya koya mamu darasi ga yanda ake tausaya ma duk wanda ya yi wani abu na jahilci bai sani ba. Shi yasa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa Allah ya turo ku ne ku zamanto masu tausayawa, masu sauƙaƙawa, bai turo ku ba don ku zamanto masu kausasawa, masu tsanantawa. Shi ma manzo Allah sai ya ce Allah Maɗaukakin sarki bai turo ni ba don in zamanto mai tsanantawa. Kuma manzo Allah tsira Allah Maɗaukakin sarki bai turo ni ba in ya sauƙaƙa muku abu in ƙara mai tsanani. Kuma bai turo ni ba in ya ba ku abu mai sauƙi in sauya in maida muku shi abu mai wahala. Yanzu mu kuma rayuwar da muke yi, duk wanda ya samu wata dama ga hanya mai sauƙi wadda zai ma mutane, sai ya ce ka bar su, ai da gangan na haura su wannan hanyar, dama na san sai an yi haka. Kaga bai tausaya ba. Kenan dan haka ya koyan uwa musulmi, saboda lokaci ya ƙurke, kenan yana da kyawu a daidai wannan lokacin da yake da ‘yan wahala kaɗan, duk da mun san cewa duk abin da kaga ya same mu, Allah ne ya so ya same mu. Tana yiwa ya same mu ne domin mu gyara halayenmu, tana yiwa ya same mu ne domin ya jarabta mu akwai abin da ya aje mu a ranar gobe. Tana yiwa ya jarabta mu ne kuma kawai dan ya ga dama, saboda shi Allahn Allah ne, fa'alu lima yuridu. Kenan dan haka ya ku uwa musulmi, muna fatan halin da ƙasar mu take ciki, Allah Ubangiji ya ɗoke mamu duk wata wahala da ka sani. Sannan ƴan uwanmu musulmi da ke cikin duniya gaba ɗaya, da ƴan uwanmu musulmi da suka fara wannan yaƙi, muna fatan Allah Ubangiji ya ba su nasara, saboda nasarar su nasarar musulunci ce, ko da akwai bambancin aƙida da Bayahude gwara musulmi wanda muka samu bambancin aƙida ko mun raunin aƙida. Saboda idan aka narkar da Yahudawan gaba ɗaya, to tana yiwa hannu da kenan damar gudanar da karatun da malam zai dinga badawa sai ya yi haske sama da ana cikin wannan matsala. Saboda musulmi ‘yan uwan musulmi ne, in dai ko har musulmin ne, idan ya same su mu ya sama. Kenan don haka muna fata Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ba su nasara akan wannan yaƙin.
Allah ya sa Isra'ila da Amerika da Faransa su zama tarihi a duniya. Idan an gama da Isra'ila, a kai ga Amurka, idan an gama ga Amurka, a kai ga Faranshi, idan akwai wasu wanda ban sani ba, su ma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa duk a rugurguza su gaba ɗai a kai ƙarshen su. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Kuskure ko tuntuɓe harshe wanda muka yi, Allah ya yahe mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Jazakumullahu khairan. Ina godiya sosai ga Sheikh Mubarak. Allah ya saka da alkhairi da wannan nasiha da kuma wannan maudu'i wanda yake fi mahalli. Gaskiya wannan maudu'i wanda muke buƙata sosai a wannan lokaci. Daidai ni zan ce malam ya yi tuya ya manta da albasa. A cikin sauƙin da malam ya ce a yi, ban ji ya zano bayan Allah ba. Ai kun gane su mutane na. Kun gane su ko? Ko sai na gani. Da zurai gwabraye. Duk malam ya ce a sauƙaƙa ma gwabraye ba a wajen ne. A wajen al'amari na aure. Ina so kai suna da wani baiti da yake a cikin muhadar wani malami shi cewa laqad asbaha al-a'rasu kasban wa maghnama wa suqan lahu fi kulli yawmin tasawum. Laqad asbaha al-uzzabu hayra min al-'asa ghala'un wa ta'sirun wa faqrun mulazim. Yake cewa aure ya zama yanzu wani kasuwanci, wani nau'i na kasuwanci. Tsanani da tsanantawa da tsadanta al'amari na aure ya sa tuzurai da yawa sun kasa yin aure. Kuma wannan tsananin da aka sa al'amarin aure shi ya jawo rishin albarkar auren. Domin ya zo a hadisi wanda wasu malamai sun inganta sa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a'zamun nisa'i barakatan aisaruhunna mauna. Matan da suka yi albarka su ne matan da auren su yayi sauƙi. Kenan uwa, idan muna son mu samu aure yayi albarka, yana da kyau a ce a sauƙaƙa. Kuma idan aka ce sauƙi, ba wai mata kawai za su, a'a, hatta kuma mazan ku sauƙaƙa. Ma'ana kana da ƙanwa za a aurar, dan ba dan uwanka ba ne za a aurar ma, ko banda dan ba abokinka ba ne, kada ka ce sai an kawo kaza. A'a, ku ce a masa sauƙi da Allah. Wannan shine kenan. In Allah ya kawo gare mu, mu insha Allah za a sha mamaki. An gane da ke ko? Allah ya bani ɗiya mata dojin. Insha Allah za ku ga yadda za a yi da su. Ya Allah ya so. Kenan tun yanzu wasu su hara kamun kafa. Kamar yadda Malam Albani shine ɗaya daga cikin ɗaliban Albani da suka kama na ziyara yake cewa ai ni babu abin da na ji asara kamar faɗin da malam ya ce in ɗiya na suka yi aure ka ku ga yadda za a yi. Kahin ɗiyan su kai kuma malam Allah ya masu ya ce na ji baƙin cikin wannan. Bayan sauran baƙin cikin da sauransu. Yawa shi wannan ne yi ciwo cikin 'yan samari samari daga cikin ɗalibansa. Yawa masu girma a sauƙaƙa, a sauƙaƙa. Malam ya kawo wani labari na ƙarshe na wannan al'arabi kin wanda ya hutsari. Mutane suka zaburo masa, sai manzon Allah ya musu umarni da su sauƙaƙa, su sausauta mishi. Da ƙarshe kun shi dalilin tsanantawa da suka mishi mummunan addu'ar da ya musu. Ƙarƙashin wannan hadisin malamai suka hiddo ka'ida suka ce man khalafa al-haqqa jahlan fa innahu yuraffaqu bihi hatta ya'lam al-hukm ash-shar'i. Idan mutum yayi kuskure a cikin jahilci, ana so a yi masa sannu sannu har zuwa lokacin da zai gane gaskiya. Kenan ba da mutum yayi kuskure ba kai tsaye a faɗa mishi da faɗa ko a zo mishi da tsanani da abin da ya kama da haka. Hatta a sallah ma manzon Allah ya yi faɗa dan saboda an tsananta wa mutane. To ina ga al'amari na duniya? Ni ya ce ma Mu'az lokacin da ya tsananta a sallah yana karanta musu suratul Baqara, manzon Allah ya hushi irin hushin da bai taba yi ba. Innama bu'ithtum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirina. Ku kasance masu sauƙi, kada ku kasance masu tsanani. Muna fatan Allah ya ba mu ikon sauƙaƙawa a kowanne fanni na rayuwarmu. Muna fatan Allah ya saka malam da alkhairi, kuma Allah ya mai da malam gida lafiya. Subhanakallahumma bihamdika. Doktor, ban san ko akwai wani abu da masha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Daura tana ci gaba, gobe za a ci gaba in Allah ya so, kuma gobe insha Allah za mu fara na verfil in Allah ya so, dan mu samu mu kammala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.